Ina gaya musu shi shugaban halittar Allah baban na Fatima bawalinsa magani ne, su ma masu fitsari a tsayan bawalinsu magani ne. Ku ba su amsa mana. Shi bawalinsa magani ne, su ma masu fitsari a tsayan bawalinsu magani ne. To ashe da bambanci, ba ma bawalinsa ba, ya sa an ɗebi kashin raƙumansa da bawalin raƙumansa an shafa a jiki, an sha an warke, ballantana nasa bawalin. Kuma maganarsu ta ci karo da hadisin Ummul Mu'minin na Aisha. Ba ita ce ta ce idan shugaba ya shiga makewayi ba tana jiran ta je ta ga me aka yi, in ta je ba ta ganin komai ba sai ta ji makewayin ma yana ƙanshi.
Malama ta koma ne? Bari tafi mai sallah. Da kuka ga wannan iska sai suka yi zama haka.
Tun tana zuwa ba ta faɗa, har ta ce masa duk lokacin da aka shiga makewayi zan shiga, idan na shiga sai in ga ban ga komai ba, kuma sai in ji makewayin yana ƙanshi. Ya kalle ta yi murmushi ya ce kin taɓa ganin wani abu da ya fita daga jikin annabawa ƙasa ta bar shi? To wannan maganar ya za su da ita, a ina suka samu wata magana ta Musulun? Shi ma Musulun bai kawo wannan maganar ba. Kun ga tufka da warwara ake yi kenan. Sannan gashinsa shugaba sallallahu alaihi wa sallama shi ma magani ne, su ma masu kitsan gashin su magani ne. Shi kitsan idan ya kwana da kwanaki ba a kwance ba, ba wari yake bane ne kwarkwata ta samu gidan shiga. Da addu'a Allah ta'ala ya karfafe mu da girmama Annabi Muhammad da mutunta manzon Allah. Allah kar ka sa mu a cikin masu raina manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Kuma duk fitintunan da suke damun musulunci da musulmai, Allah ya mana maganin su. Allah ya haɗa kan al'ummar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Allah ta'ala ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Dukkanin yan uwa waɗanda muke musu addu'a muna roƙon Allah da mu da su baki ɗaya, Allah ya mana gudunmawa da gudunmawar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wannan mazhabi na Ahlul Bait Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, Allah Ubangiji ka duba annabi ka ci gaba da taimakon mu, ka ci gaba da taimakon wannan mazhabi na Ahlul Bait Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Allah ka tabbatar mana da gaskiya, Allah ka karya ƙarya, ka rusa ƙarya dan alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Yadda muka tara a nan, Allah ya tara mu a gaban sayyidina Rasulullahi ba tare da ɓata lokaci ba, saboda akwai wata gayyar a gaban mu kuma ga malamai suna zaune. Ina.